To jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tambaya akan titi. Ku biyo mu yau kuma ku ji wa za mu kamo akan me za mu tambaya kuma me za mu tambaya akai. A malam, barka dai.
Yawwa, barka ne.
Dalla in ba za ka damu ba, ina son dan ma tambaya.
Ina jin ka.
A shin me za ka iya cewa game da rikicin da ke faruwa a Kano? Shin ana zargin cewa Hamisu Breaker shi ya yaudari Momee Gombe har ya raba aurensu da Adam Fasaha?
Kutuma durin wa.
Malam, kwantar da hankalinka, ai ba yaƙi ba ne. Tambaya ce, shin idan da gaske ne, me za ka iya cewa akan haka?
Da idanuna na ga cin amana abokina da mahaɗin jikina.
To amma kuma gashi su abokanai ne, baka tunanin hakan zai iya samun matsala da abokantaka za ta iya rauni?
So na iya raba abota in ya harzika ka kai wauta.
Gaskiya ne, suna iya raba abota, amma kuma mutane suna hasashen cewa wannan abin da aka mai kaman cewa zagon ƙasa ne, domin an ga sun taso tare da komai nasu tare suke, sai shi Hamisu Breaker ya samu ɗaukaka fiye da su, shine suka yi mai wannan abu a matsayin cin amana.
Karamci ga ɗan adam na Allah ne tabbas, wa zai samu ɗaukaka ba ai mai kushe ba.
Gaskiya ne, yau mun yi tambaya mai zafi. Mun gode malam, mun gode, mun gode. To sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba akan tambaya akan titi, sai ku ji da wa kuma kowa kuma za mu ƙara kamowa mu tambaya kan shi ba cin.
Mun samu labarin cewa za ku shigo garin Kaduna gobe domin a zauna a yi addu'a kamar yadda aka yi a Kano. Wannan shiri ne mai kyau. Amma kafin wannan akwai wani abu wanda ya kamata a yi. Idan dai har kuna son Allah ya anshi addu'armu, to akwai abin da ya kamata mu yi mu gyara matsalolin da ku ne ku kun san ku kuka shirya matsalolin. Kun haɗa wane baya shiri da wane, wane baya shiri da wane, wane na jin haushin wane, wane na yin kaza, wane na yin kaza. Kun haɗa gaba tsakaninmu, babu zaman lafiya a tsakaninmu. Kun lalata zumunci. Amma kuma yanzu kun zo kuna son, saboda wani abu da ya faru guda ɗaya, sai kuke son a zo a yi addu'a a tare, a haɗa kai a yi addu'a, a yi kaza kaza kaza. Addu'a ce kawai za ta kawo ku, amma ba ku yi tunanin bari ku zo Kadunan ku gyara ɓannar da kuka yi, kuka haɗa mu faɗa da ƴan uwanmu, wane baya shiri da wane, wane baya shiri da wane, zumunci ya lalace, ko kuma kuna can garin ku kuna yi. To haka idan dai har kuna son ku samu nasara akan abin da kuke nema, to gaskiya ya zama dole wane maganar gaba da wane, wane gaba da wane, to gaskiya a ajiye ta. Saboda gaskiya mu 'yan Kaduna ba za mu ɗauki wannan abun ba. Saboda yanzu mun fahimci cewa kowanne tsuntsu kukan gidansa yake, tun daga kan da abin da aka yi ma 'yar uwar mu Rahama Sadau, aka kuma hana Adam A. Zango zuwa kallon fim Kano. Duka wai wannan an yi shi ne fa dan dai kawai a ga ita Rahama Sadau ba ta samu abin da ake so ba. To wannan abin da aka yi ba fa Adam A. Zango aka yi ma, Rahama Sadau aka yi ma. Kuma yanzu gashi kun taso kuna son ku zo garinmu a tare ai addu'a saboda masana'antar ta gyaru. Mu ma haka muke so, haka yayi daidai. Amma akwai wani kuskure da kuka yi wanda ku yi tunani shi ya kamata ku fara gyara. Ku daidaita tsakanin ku gaba ɗaya, ku daidaita duka matsalolin. Wanda ba kwa so ku yi haƙuri, ku so shi, ku bar shi, saboda Allah ne ya nufa yayi. Amma gaskiya mu in dai ba haka ba fa, ko an zo Kaduna, gaskiya wannan addu'ar in dai ba kun zo ba ne ku sasanta mu, kawai kun zo ne ku yi addu'a ku yaudare mu, ku sa ai addu'a mu tare ai addu'a, ku kuma koma can ku kuma ci gaba haɗa mu faɗa da ƴan uwanmu na Kaduna, ƴan fim ɗinmu da suke Kaduna, duka kun raba mana kai. To gaskiya in dai haka ne, mu tun daga kan wannan abin da aka yi ma Rahama Sadau fa, mu fa mun riga mun farga. In dai haka ne, to gaskiya ba wani shege da ya isa ya zo garin mu ya ce wai zai tara mu wai mu yi addu'a mu yi kaza kaza, bacin kun haɗa mu gaba. Ko Allah ba zai anshi addu'a mu ba. Matuƙar mun haɗa wane da wane faɗa, mun yi kaza mun yi kaza, sannan kuma muna son Allah ya taimake mu. To da haka gaskiyar magana, in dai kun zo, to ku tabbatar da kun zo ne ku daidaita ɓannar da kuka yi a Kaduna, kuka haɗa mu faɗa da ƴan uwanmu. Mu kuma za mu bi ku da yadda kuke so a yi za a yi, amma in ba haka ba gaskiya fa, to ko da ma me zai kasance, to fa zai iya kasancewa a wajen nan gaskiya tsakanin da Allah, dan yasin ba za mu ɗauki haka ba. Shine bayani.
A to a kiyaye fa, abinda bawan Allah ne yake faɗa haka ne fa.
Yawwa, shine magana.
Idan fa ba a ji bari fa, to fa za a ji fa. To kawai a zauna lafiya fa in ana neman zaman lafiya fa.
Yawwa, dan mu ba wani shege da ka sani kawai in dai a daidaita matsalar mu ma ana daidaitawa shikenan.
Wallahi Allah. Kawai a gyara.
Mu da ku duka sana'ar mu ɗaya ce.
Kowa so yake. To.
Zumunci ne muke yi, amma duka kun ba mu ba ma zumunci.
Haba, me haka?
In kun gyara mun zauna lafiya, in ba ku gyara ba kuma.